مالك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما رب العالمين. الحمد لله. يومنا رانا اللهدي wacce take 19 ga watan Ramadan na shekara ta 1447 bayan hijirar mafificin halitta sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da bakwai ko takwas, takwas ko?
Takwas na.
Wadda ta daidai da 8 ga watan biyu, ga watan uku, haihuwar Annabi Isa alaihi salam 2026. Shi da yake watan Bature, in mutum ba albashi yake ba, bai ci ya riƙe wata wahala. Da fatan Allah subhanahu wataala ya mana muwafaka zuwa ga abin da yake so yake yarda da shi, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف. ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر. والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allahu akbar. Masha Allah. Allah subhanahu wataala yana ci gaba da gaya mana hukunce-hukunce a cikin wannan sura mai albarka, kamar yadda muka yi bayani na tun daga wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, cewa ana ta yin bayanai ne ɗaya bayan ɗaya kan abin da ya shafi mata waɗanda aka saki. Aka duro Allah subhanahu wataala ya bayani akan shi saki ɗin ya yake, ya marhala marhala na saki yake. Allah ya mana bayanin at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Aka gangaro, aka gangaro har zuwa inda mutum zai sake matar saki uku. Allah subhanahu wataala ya gaya mana fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayra. To duk Allah subhanahu wataala ya mana bayani cewa kuma idan shi wannan namijin na uku wanda ya sake ta sai da wani ya aure ta, to in wancan da ya aure ta ya sake ta, Allah ya ce fa in dallaqaha fala tahillu ba'da ta tankiha zawjan ghayra. Fa in dallaqaha, idan shi mijin nabi ya sake ta, fala junaha alaihima, ba laifi a tsakanin ita miji da matar wancan na farkon, an ya taraja'a in zanna an yuqima hududallah, su sake komawa su zaman aure in sun tabbatar za su tsaida haddodin Allah a cikin zaman auren. Wa tilka hududullahi yubayyinu hali qaumin ya'lamu. To yau Allah subhanahu wataala, ko da ke mun ma karanta ta gaban cewa wa idza dallaqtum nisa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bima'rufin aw sarrihuhunna bima'ruf wa la tumsikuhunna diraran lita'tadu. Allah ya hana maza su saki mata in sun kusa gama idda su ce sun mai da su dan su tsawaita musu idda. Allah ya ce kar a haka, wala tumsikuhunna diraran, kar ku ci gaba da riƙe su saboda cutarwa, lita'tadu, don ku ƙetare iyakokin Allah, ya zama sun buƙaci ga dole sai sun biya ku wani abu sannan su fita daga igiyar ku. Wa may yaf'al zalika faqad zalama nafsa, ko?
Na'am.
Allah subhanahu wataala ya ce wa may yaf'al zalika faqad zalama nafsa, wanda dai haka ya zalunci kansa. To yau karatunmu, Allah subhanahu wataala a wannan darasi na yau yake gaya mana cewa wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna ay yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf zalika yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir zalikum azka lakum wa azhar wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yau kuma Allah yana magana da Wato waliyan su mata ɗin. Dan asalin sauka wannan aya, sababin nuzul nata, akwai sahabin manzon Allah Ma'aqil ibn Yasar, yana da ƴar uwarsa. To da ƴar uwar tasa ta ya aura, ta auri wani daga cikin sahabbai, sai ya zama an samu matsaloli, ya sake ta, ya wulaƙanta ta, abin da ba daɗi. To bayan ya sake ta kuma ya zama har ta gama idda, bai da damar ya ce ya maida ta, sai ya shigo cikin zawarawa masu neman ta. Sai ya zama tana da kwaɗayin ta koma, shi ma yana da kwaɗayin ya maida ta, sun daidaita. To shi ɗan uwan nata wanda shine waliyin ta a lokacin, Ma'qil ibn Yasar, sai ya ce ai sam sam, tun da dai wannan wulakancin ba za ta koma ba. Ya hana ta tun da ta wannan wulakancin. Har ma a wani ƙaulin yana cewa na girmama ka, na mutunta ka, na baka wannan ƴar uwar ta, amma ka zo ka wulaƙanta ta, saboda haka ba za ta koma ba. To shine Allah ke lallasar shi Ma'qil ibn Yasar da sauran waliyan ‘ya'ya mata cewa a'a, ba haka za a yi ba. Wani hukuncin ne na cewa kar a hana su ‘ya'ya mata dan sun gama idda kuma sun daidaita da mazajensu sake koma wajensu. Allah ya ce wa idza tallaqtumun nisaa, idan kuka saki mata, fa balagna ajalahunna, ya zamo sun kare iddar su ta kare ba ku mai da su ba, saki ɗaya ne ko saki biyu ne, har sun gama idda ba ku mai da su ba. Kaga yanzu ba da muku a yi magana kome ku ce kun mai da su tunda sun gama idda, sai dai ku shigo cikin zawarawa. To a daidai wannan lokacin Allah subhanahu wataala ya ce idan suka daidaita miji da mata cewa ba damuwa a sake ɗaura musu aure, duk zawarawan suka fito, ta wawaka ta ga dai kai wani zai ta koma ɗakinta, mazan nan baka sanya suke ba, shi ma ya ga dai ba matsala dai ya maida ta, ya sake aurenta. Allah ya ce to ku waliyan matan irin su Ma'qil ibn Yasar da sauransu, fala ta'dhuluhunna, kar ku hana su matan ayyankina azwajahunna, su sake auren mazajen nasu. Kaga Allah ma zai ce azwajahunna, ma'ana sake auren wa'incan tsahin mazajen nasu wanda suka sake su ba su mai da su ba har suka gama idda suka shigo layin zawarawa. To ku waliyai fala ta'dhuluhunna, kar ku hana su an yanke ni azwajan hunna, sake auren mazajen nasu, su koma gidan mazajen su ta hanyar daura sabon aure da sadaki. Idza taradaw bainahum bil ma'ruf, idan suka yarjejeniya tsakanin wancan mijin da matar shi cewa za su koma su ci gaba da zama da kyautatawa. Wani kin ga ko da na rabu da ke gaskiya ke ce kika yi min kaza kaza, ita kuma nace to ai kai kaza kaza, to shikenan yanzu dai duk wannan ta wuce, yanzu dai in mun koma mu ci gaba da zama, a daura mana aure, kowa ya gyara halin shi. To na in suka daidaita, Allah ya ce to fala ta'dhuluhunna, ku waliye kar ku hana su an yanki na azwajahunna, sake auren mazajen su, idza taradaw bainahum bil ma'ruf, in suka yarjejeniyar zaman lafiya a tsakaninsu za su koma su zauna bil ma'ruf da kyautatawa. Allah subhanahu wataala ya ce zalikum azkalakum wa adhar, yin haka din zalika yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir.
ذلك يعظ
Wannan umarnin da Allah ya ba da, hanin da ya cewa kar ku hana su su koma din, yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir, ana yin wa'azi da shi ne daga Allah ga wanda ya yi imani daga cikin ku da Allah da ranar ƙarshe. Idan mutum ya imani da Allah, ya sallama ma Allah, to duk yanda kai fushi kai waliyin ta, Allah ya ce kar ka hana ta, ka barta ta koma. Domin ka san wani zai ba daɗi ka, musamman irin al'adar mai ta malam Bahaushe da ta ɗora ma a iyaye nauye-nauye wanda ba musulunci ne ya ɗora musu ba, al'ada kai mata kayan ɗaki, har kujerar zama, har gadon da zai mu'amala da ita, har butar da zai shiga bayi da komai, ka karrama shi, ka bashi, kuma ya zo ya wulaƙanta ta, ya zage-zage, ya cin mutunci, ya zalunci. Kaga in kai wani in ya fushi da wuya sakin yana ya saki a wannan fushin yana da wahala. To sai Allah ya ce zalika yu'azu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Duk fushin da mutum ya inda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to Allah na mai wa'azi da cewa ya haƙuri, ya bari ta koma ɗakinta, ya bari a sake ɗaurin aure. Allah ya san maslaha a ciki. Allah ya ce zalikum azkalakum, hakan da za ku ƙyale su a sake ɗaura auren, mazajen su biya sadaki, ta koma gidan mijinta, azkalakum, shi yafi alkhairi gare ku, shi yafi amfani gare ku, wa har kuma shi yafi tsarki a gare ku. Allah ya kalli cewa hakan shi yafi alkhairi, shi yafi tsarki a batta ta sake auren mijin nata. Dan idan ba a batta ba, ba Allah ne halice mu ba, ya san za a iya samun matsala. Kai ka hana ta koma ɗakinta, tana son mijinta, in ma ba irin yanzu zamanin waya ba.
Ka hana ta kace wallahi tallahi in dai ina da rai wani ba zai sake auren wancan ba, za ta koma. Shikenan su ta waya abun su, sanda za su haɗu su ta fasadi, baka sani ba. To da Allah da a zo a ce ai ba aure tsakaninsu amma ana ganin shi da ita, da kuma ta koma ɗakinta, wanne ya fi? Ta zo ta jawo muku abin kunya duk ta ɓata ma mutuncin zuri'ar baki ɗaya. A to shari'a ita tana kiyaye mutunci, akwai hibzul ird a cikin abubuwa daruriyatul khams da shari'a take kiyaye ma mutum, ko yana so ko bai so. Dole shari'ar musulunci tana kiyaye ma mutuncinka, dole shari'ar musulunci tana kiyaye ma hankalinka, shari'ar musulunci tana kiyaye ma addininka, shari'ar musulunci tana kiyaye ma dukiyarka. Hibzul mal, hibzul aqal, hibzul ird, hibzul mal, akwai hibzul nafsi. To waɗannan shari'a duka tana kiyaye ma, saboda kada mutuncin family ɗin gaba ɗaya ya zuba. Allah ya ce to a barta ta koma ɗakin ta, ta sake auren mijinta, kar ku hana ta. Zalikum azkalakum, yin haka shi yafi amfani gare ku, shi yafi alkhairi gare ku, wa da har shi yafi tsarki. Kara zuwa ɗebo makamata ta je ta bi hanyar tsarki ta koma ɗakin mijinta sun ci gaba da mu'amala ba, kuma a je a shiga harkar ƙazanta. Allah ya ce domin wallahu ya alamu, Allah shine ya sani, ya san abin da yake maslaha, wa antum ku waliyan nasu la ta'lamun, ba ku sani ba. Allah ya san in aka hana ta za a iya samun matsala, maslaha shine in dai sun daidaita a barta ta koma. To shi yasa ce Allah ya ce a barta kar a hana ta ta koma, domin wallahu ya alamu, Allah shine ya sani, wa antum la ta'lamun, ku ba ku sani ba. To kaga wannan wani hukunci ne shi ma na cewa kar a hana bawan Allah in ya rabu da matar shi har ta gama idda sun daidaita, kar ku ce ba za ta koma ba. Ko irin su waliyan ne, ko kuma ma iyaye ne da kansu, wani uba ya ce wallahi in yata wance da ta koma sai dai bayan ba raina, ko uwa ta ce wallahi sai bayan ba raina. A to kar ai haka, ana iya zuwa a samu matsala. Inda za a samu matsala kuma ku za ku ta rarrafawa a ce to a dai raba ka kowa ya ji a maida ta. To tun kan a samu wannan matsalai, Allah ya ce ya san abin da yake maslaha, ku ba ku sani ba, a ba ta damar ta koma ɗakin mijinta. Saboda haka in Allah ya hukunci a cikin Alƙur'ani, in Allah ya hukunci ta harshen manzansa ya shar'anta abu, to bin wannan abun shine zaman lafiya. In Allah ya ce kar a yi, to kar a yi shine zaman lafiya. Amma da an saki abin da Allah ya ce, to duk abin da aka gani kakai kuka da kowa sai kanka. Yanzu da Allah ko bature da ya wannan wayar sai ya ce in ka ji ce zafi kar ka sake ka kashe, kar kai kaza, sai ka ƙi. Da Allah in ta samu matsala laifin waye? Laifin ka ne. To bature kenan, balle Allah da shi ya halicce mu, ya san abin da yake maslaha da wanda yake ba shine maslaha ba. Allah ya san a ce ba za ta koma ba maslaha ba ne, zai iya jawo mafsada. To shi kuma abin da malamai suka ce, shi yasa shi ita shari'ar musulunci mafi yawancin abin da take kallo maslaha ne, masalih, tana kallon maslaha. Ko kai ne yanzu idan ka hangi mafsadar da za ta faru wajen a ce bata koma din ba, ta ɓata sunan family ɗinku gaba ɗaya, gwanda a danna wannan mafsadar ta hanyar maslaha, a barta ta koma ɗakin ta, shikenan. Idan ma kai abin da ya maka kana ganin ya ƙona ma rai gaskiya, ya wulaƙanta ka, ni ya maka, to wannan in ka kalle shi a matsayin mafsada, to ai mafsadar da za ta faru in bata koma ba kuma ta yi wannan wadda kai kake kallo, ka yi haƙuri ta koma ɗakinta. Saboda haka Allah ya taimake mu wajen bin dokokin Allah subhanahu wataala. To yanzu an gama magana akan saki, mata waɗanda aka saki ga iddarsu. An yi magana akan saki ɗin, an yi magana akan in kuka saki mata kar ku tsawaita musu idda. To yau nan kuma an yi magana akan in an saki mata ɗin har suka gama idda suna son su koma gidan mazajensu, kar waliyansu su hana. To duk an gama wannan magana. To Allah subhanahu wataala kuma sai ya kalli cewa ai kuma za a iya a saki macen kuma tana shayarwa, a sake ta tana da ta haihu kenan, wani ma ran da mata ta haihu zai sake ta. To in an sake ta da magana shayarwa ɗa a tsakani, ya magana shayar da ɗan yake? To shine a nan ma Allah subhanahu wataala zai faɗi hukuncin kuma magana shayarwa. In akwai ɗa, waye yake da haƙƙin shayar da shi, ya ciyarwa, ya tufatarwa a daidai wannan lokacin? To Allah zai gaya mana yanzu nan idan muka karanta gaba kuma Allah zai magana. To kuma wadda ita rabuwa da mijin nata ba dalilin saki ba ne, dalilin mijin ya mutu ne, ita kuma ya iddata take, kuma ya zata ya mu'amalata da sauran mutane da sauransu. To mu je mu ji maganar shayarwa na.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها. لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده. وعلى الوارث مثل ذلك. فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف. واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
Allahu akbar. Ta ga wani hukuncin. Allah subhanahu wataala ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mawludun lahu biwaladihi wa 'ala al-warithi mithlu dhalik in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin fala junaha alayhima وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. الله سبحانه وتعالى يقول والوالدات، جمع والدان، والدات iyaye mata wanda su suka haifi 'ya'yan. Shi yasa Allah ya amfani da lafazin walida. Ka san dai duk irin yanda wata mata take, ko kanwa uwa ko ya uwa, ko mun kusancinta da mahaifiyar mutum, ka taɓa an ce mata walida? Sai dai a ce mata umma ko a ce mata wani abu. Ko kamar a Hausa ne yanzu, in ka ji yaro yana cewa, ko ka ji mutum zai magana ya ce wallahi wata innan mu ce ta yi kaza, ba dole ya zama wadda ta haife shi ba, ko wata baban mu ce ta ce kaza, ko ba dole ya zama wadda ta haife shi ba, amma sai ka ji ya ce wallahi na dan gaida mahaifiyar mu ne nan. Zaka tambaya ka ce mahaifiyar ku wacce? Eh, ai mahaifiya ɗaya ce. To yasa Allah ya amfani da lafazin walida dan magana ce za a yi tunda saki ya gitta tsakanin miji da mata, to dole akwai kila wani lokacin shedan ya shigo a samu dan fushi haka a tsakani, yaron ya zama ana neman a bashi ya tozarta ko ya galabaita. To sai Allah ya fara amfani da lafazin kalmar walida. Wal walidatu, mahaifa mata wanda su suka haifi 'ya'yan, yurdi'ina auladahunna. Malamai suka ce, wasu malaman tafsiri suka ce wal walidatu wajibun alaihinna kenan, wajibi ne alal walidat ay yurdi'ina auladahunna, wajibi ne akan mahaifa iyaye mata wanda su suka haifi 'ya'yan su shayar da 'ya'yansu. Wasu kuma suka ce wal walidatu li yurdi'ina auladahunna, iyaye mata su shayar, ga umarni daga Allah, su shayar da 'ya'yansu, su za su shayar da su. Ala iyalin ne, shayarwa haƙƙi ce ta iyaye mata, kuma za su shayar da 'ya'yan da suka haifa ne haulaini kamilaini, shekara 2 cikakku, shekara 2 cikakku, wata 24. Amma wata 24 shi shayarwar dole ne, amma cika wata biyun, wata 24, cika shekara biyun ba dole ba ne. Shi yasa Allah ya ce liman arada an yutimma rida'a, ga wadda daga cikin matan ta so ta cika kwanakin shayarwai ya zama ya kai shekara biyun, wata 24. Kenan za a iya yaya yaro kafin shekara 2, amma ba za a bar yaro ya wuce shekara 2 ba kenan. Kenan Allah ya nuna mana muntahar rada'a, muntaha ayyamin rada'a, muntaha ashhurir rada'a su ne wata 24, shekara 2 daidai. Amma za a iya yi kafin nan. Liman arada an yutimma rada'a. Allah subhanahu wataala ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a. Ko Allah ya ce fa in arada fisalan, Idan ba a kai shekara
وعلى المولود.
Wa alal maulud lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, la tukallafu nafsun illa wus'aha, la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladi wa ala warisi mislu zalik. Allah subhanahu wataala ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Ga wadda daga cikin mata ta so ta cika wannan shekara 2 din, amma ba dole ba ne.
وعلى المولود.
Wa alal mauludi lahu rizquhunna, a daidai lokacin da take shayarwai, kaga kenan idan ko da an saki mace, haƙƙin shayar da wannan yaron ita ce a ba ita wannan uwar yaron ta shayar da shi, sai dai idan baya an san nonanta ko kuma ba ta shayarwa a al'adance, ko ɗiyar sarki ce ko ɗiyar wani attajiri ce wadda dai a al'adance irin su ba su shayarwa, shi ne kawai. Amma in dai lafiya lafiya, ba wani rashin lafiya gare ta ba, za ta iya shayar da ɗanta, to ita ce Allah ya ɗora mata shayar da ɗan. A lokacin da take shayarwa, wa alal mauludi lahu rizquhunna, shi kuma uban da aka haifan ma ɗan shine al mauludi lahu, wanda shi aka haifan ma ɗan ko, to shi kuma a daidai lokacin da take shayarwa ɗin, lahu rizquhunna, wajibi ne akan shi ba sa abinci, ya ba, saboda aiki take mai, tana shayan mai da ɗa, to zai ba ta abinci. Wa al mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna, da zanin da za ta daura na shayarwa, shi ba shine kiswa ba, zanin da za ta daura ta yi amfani da shi lokacin shayarwa, dole ya ba ta abinci, ya ba ya mata turmin zani da za ta sa ta goya yaron ta ɗauke shi. Shi zai ba su abinci, shi zai ba su abin sha. An gane ko? Shi zai ba da abinci, shi zai ba da abin sha, saboda aiki da take mai na shayarwa. An gane ko? Tana shayan mai da ɗa. Wa Allah maudu lahu rizqun wa kiswatuhunna bil ma'ruf, da kyautatawa. Abinda aka sani a al'adance idan mace na shayarwa akan iya bata kaza, ta dan nemi kaza, abinci kaza da sauransu, akan yi amfani. Kamar yanzu misali, mace na shayar ma da yaro, dole ne zaka bata abin banda dan sutura din da kuma abinci, dole da kuɗin pampers. Shi za Allah ya ce bil ma'ruf. Bil ma'ruf ɗin nan wasu malamai sun kalle shi a matsayin abin da ma'ruf urfan kenan, abin da a al'adance aka san mace mai shayarwa dole ta buƙaci wannan abu, ko zanin da za ta ɗaura don goya yaron da shayar da shi, sannan abincin da za ta ci. Abincin nan kamar yanzu dole tana buƙatar abinci mai gina jiki, ba kawai normal abinci ba. To abincin da al'adance aka san masu shayarwa na amfani da shi, dole uba ya kawo. Da pampers, a yanzu sai ya ba da har kuɗin pampers. Wajibin uba ne wanda ko da sun rabu da matar shi, to sai ya ba ta har kuɗin pampers, domin aikin da take aikin shi ne. Wanda a wannan gaba zaka ga mata suna yin wahala matuƙa. Wani shi ya saki matar, ɗansa ne ake shayarwa, amma wai sai ta kai shi wajen alƙali sannan zai riƙa biyan kuɗin shayarwa. Kuma a haka ma da ƙyar da ƙyar ɗan abin da zai ba da, wallahi wani ko pampers bai isa ta siya ba. To wannan akwai zalunci cikin wannan, akwai zalunci, kuma Allah zai tambayi mutum kan irin zaluncin da yayi, zai saka mai akan shi. Wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ko?
Na'am.
La La tukallafu nafsun illa wus'aha, domin ba a dora ma wata rai wani aiki sai abin da take iyawa.
لا تكلف.
Kada ita kuma a riƙa dora mai abin da bai da iko kan shi, a ce dole sai ya ba da kaza da kaza, sai ya siyo indomi, sai ya siyo kaza. Ta dinga, ka san wata tunda tana bakin cikin an rabu ɗin nan da damuwa, to kuma ta dinga dora ma mijin duk irin ƙoƙarin shi sai an gajiyar da shi. A'a, an kaji Allah ya ce mutum ya abu, to ya dora mai iya abin da zai iya ne, iya ƙarfin shi, iya abin da zai ba su kenan. Idan ba shi da halin da zai ba da abu mai yawa, to gwargwadon ko wajen alkali aka je, alkali zai kalli bukatunta na shayarwai, kuma ya kalli shi ƙarfin shi. Me sana'a kamala? Sana'a ta kaza ce, ko ta yanka ma duk wata za ka riƙa bata kaza da kuɗin pampers da kaza da kaza. Wanda yake da babban kasuwanci kaga ba zai yi daidai da wanda kasuwancin shi ɗan kaɗan ne. Malam, me sana'a ka? To wallahi dai ɗan kankana ne muke ɗauka, kullum ake ba mu 2,500. Kaga ba za a yanka mai kamar mai rumar sha kasuwa a kasuwa ba ko? To haka Allah ya ce la tukallafu nafsun illa wus'aha, ba a ɗora ma wata rai wani aiki a ce ta yi wani abu sai abin da take iyawa. La tukallafu nafsun illa wus'aha, la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Allah subhanahu wataala ce la tudarra walidatun bi waladiha, kar a cutar da wata uwa saboda ɗanta. An gane ko? Da yawa wasu malamai suka ce asalin karatun la tudarra kamar la tudarrar walidatun bi waladiha, kar a cutar da Wata uwa dalilin ɗanta ya zama an cutar da ita. Ma'anar cutarwa, kada ya zamo shi uban yana ganin ta yayi yayi ta zauna ta ki, shi sai ya ba ta ce ita sai ya ba ta takarda. To jin haushin an yi wannan rabuwai, ta nemi ta ɗauki ɗan za ta shayar da shi, kuma ya ce a'a, ai ba zai bata ba, a hana ta. A to wannan an cutar da ita. La tudarra walidatun bi waladiha. Allah ya yi amfani da lafazin walida dan a san su fa suka haife su wa ƴaƴansu ne, daga jikinsu suka fito. Shi yasa Allah ya riƙa amfani da kalmar walida, la tudarra walidatun bi waladiha. Idan tana son ta shayar da ɗanta, to kar a ƙoƙarin hana ta. Ko kuma wasu malamai suka ce zai ɗauki kuma cewa ita ɗin ƙila za ta ce to gaskiya a nemo wadda za ta shayar da shi, tana son za ta yi aure ko wani abun nan misali makamancin haka. Ba laifi, ana iya kar a kai ya zama ƙila mai sha'awa ce da yawa, kar a hana ta, a ci ƙyale ta sai aurenta, a samu wadda za ta shayar da shi ko wani abu makamancin haka. Idan ta ce ba za ta shayar ba, ko kuma wadda ba ta shayar wacce a ce dole sai ta yi. Ala ayi halin dai kar a bi hanyar da zai zama ta cutu. Tana son ta shayar da shi, a ce a'a. Dalili ya sa za ta maido shi, a samu wadda za ta shayar da shi, a ce a'a, dole ita dai za ta shayar da shi. To duk wata hanya dai da zai zama cutarwa gare ta ita wai, kar a bi wannan hanya. Wala mauludun lahu bi waladi, kar ya zama kuma an cutar da shi uban da aka haifan ma ɗan saboda ɗan shi, an cutar da shi ta wace hanya? Ya zama ita uwar uban na son ta shayar da ɗan, ta ce ba ta shayarwa. Dan me? Wai dan ta kuntata ma shi uban. Idan ta kuntata mai, ba ya bani takarda ba, ai da zan hito aje mai ɗan shi na yi, ya san yadda zai yi da shi. Ina sane yana kuka na baro shi dan shi, dan na yi haka ne ai dan ya gane amfani na. A'a, to kada ya zama dalilin ɗan shi kuma ya zama an cutar da shi, kar ai haka. Ɗaya kenan. Ko kuma ya zama dalilin ɗan an cutar da shi uban ta hanyar ɗora mai abin da bai da iko a kan shi, a riƙa ɗora mai, ana matsa mai wajen sha'anin ciyarwa da tufatarwa ɗin, da kawo kuɗin famfas. Da ya kawo famfas ɗin wata guda kwana 15 a mai a ce famfas ya ƙare, a kira shi. Ka san wasu na yin haka, ka auna ka gani. Da ta waiga ta gabata da kuɗi kawai, har ƙarya suke ta haɗa giri da mai kemis. Kawai sai ta kira, to ga yana an rubuto kati, yana ta kuka, to me yasa mai? Ni ma ban san me ya same shi ba, jiya dai ba mai bacci ba, ga yanan dai, to ki je ki kai shi kemis din, ga yanan na kai shi, ya aka yi 7,500. Suna yin haka, duk wanda ya san kes ɗin mata ya san ana yin haka. Wai so take he ta gana ma azaba tun da ka sake ta, za kuma ta gana ma azaba ne dalilin ɗan shi. Za Allah ya ce wala mauludun lahu bi waladi, ko shi uban da aka haifa ma ɗan, ka a gana mai azaba a cutar da shi saboda ɗan shi. Ita ka a gana mata azaba da ɗanta, a hana ta shayar da shi ko a yi mata wani abu na cutarwa. To shi ma wanda aka haifa ma ɗan, kar a yi amfani da damar cewa ai ya sake ta tana shayar masa da ɗa, a riƙa gana masa azaba, a haɗa kai da mai kemis ya riƙa rubuta, ai lallai fa an kawo shi ɗazu gashi, ko wajen mai kemis ɗin zai zo ya ce eh, lallai fa an kawo shi, ga yanan tari yake, wani irin tari yake, dubu kaza, a dinga tatsan mutum. To Allah ya ce la tudarra walidatun bi waladiha wala mauludun lahu bi waladihi. Kowa kar a cutar da shi saboda ɗansa. Ɗan shi yasa Allah yake faɗa, yake amfani da kalmar walida, shi kuma namijin a ce mauludun lahu. Duka ba ma'ana da uwar da uban wasu tana so suka haifi ɗan fa, kar su cutar da uwar ɗan, ita ta haife shi, ita uwar ɗan kar ta cutar da uban, shi ne uban shi ba. Allah subhanahu wataala ya ce wa 'alal warithi mislu zalik, magajin yaron shi ma ko magajin uban, don an yi magana warisul sabi ko kuma warisul abi din, idan ya zama ba uba din, to shi ma an wajabta, an ɗora mashi abin da aka ɗora ma uban na cewa ita wadda za ta, ko da misali a ce uban mutuwa yayi, to wanda yake magajin yaron, kamar yadda sai na Umar da Qatada suka tafi akan cewa ana nufin dai asibai ne na ɓangaren yaron, kamar misali kakan, idan ba uba, kamar a ce kakan yaron da wani ɗan uwan shi shaƙiƙi ko li'abi, ɗan uwan shi ko li'ummi, wanda yake dai ɗan uwan shi shaƙiƙi ko li'abbi, ko kuma amminsa, wannan layin da wanda suke dai asiban shi, kaka ne, ɗan uwa ne li'abbi ko shaƙiƙi ko li'abbi, ko kuma wato amminsa. To su ne Allah subhanahu wataala ya ce wa alal warisi, akan magajin yaron, asiban yaron kenan, ko kuma magajan yaron maza ne ko mata, akan su dai mislu zalika, Akwai kwatankwacin irin abin da ke kan uba ɗin na wancan magana da Allah ya ce alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Da yaron da uwai ci abincinsu da tufafinsu yana kan shi uba ko? To in ba uban kuma yana kan magadan yaron, ko wa'incan asibai ɗin da muka faɗa, ko kuma dai magadan shi dai duka, kamar duk malaman tafsiri sun yi bayani. Ala ayyi halin dai akan magadan shi yaro ɗin wanda yau ba uba, su ne magadan shi, to su ne za su yi wancan aikin da uba zai yi. An gane ko? Da uwai da ɗan su ba su abinci, su ba su tufafi da kuɗin famfas da komai, ya zo wajen magada su za a ansa. Wa alal warisi mislu zalik. Allah ya ce fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurin. Idan arada, da mijin da matar, kada ga cewa ai ba sa tare, ai ya sake ta, shikenan kawai sai dai abu goma kawai a ce ai an yaye yaron nan. Wannan ma a ji da kyau. Sai dai abu goma a ce ai an yaye shi. A'a, ko tana gidansu ya sake ta, shi kuma yana wani guri, a buga mai waya. In ma fushi tsakaninsu ya kai, tunda da ana yi, ya kai matakin da ba ta iya buga mai mahaifiyarta ko babanta, a buga mai waya a ce to wani fa za a yaye shi rana kaza ake sa ran za a yaye shi. A to ai ba za a bari he lokaci kaza ba, a daidaita a tattauna sai a yaye shi. Shi Allah ya ce fa in arada, idan miji da matar suka yi nufin fisalan, yaya yaron daga shan nono. Fisal ba da kalman fasala yafsulu ko kalman an raba mutum da wani abu. In suka yi nufin raba yaron da shan nono a yaye shi, amma fa sharadi an taradin minhuma, a bisa yarjejeniya a tsakaninsu, a samu kada a riƙa samun kai. Wato addinin musulunci akwai daɗi, shari'ar Allah ta yi, wato ko da an rabu, mijin na wani guri, ɗa na ita matan na wani guri, tunda dai akwai ɗa tsakaninsu, Allah yana nuna dai har yanzu akwai wata sila a tsakaninsu. Kenan ko da suka rabu, tunda dai akwai ɗa, to Allah yana son ya nuna kar a samu communication gap a tsakaninsu. In za a yaya yaron, ta tuntuɓe shi su tattauna. Shine fa in arada fisalan an taradu minhu, wa bisa yarjejeniya a tsakaninsu, wata shawarin da kuma shawara, su yarjejeniya, a yi shawara, ta yarda ya yarda, sun yi shawara, a to gaskiya kan tun da shi yaron kaza akwai maslaha cikin a ce an yaye shi yanzu, tunda ya kai wata kaza, kuma gashi kaza kaza kaza, yana cin abincin shi, shi tun yana wata kaza ma yana karɓar abinci, a to ai a yaye shi, in dai haka ne a yaye shi. Suka yarjejeniya sai a yaye shi. Allah ya ce fa in arada fisalan an taradu minhuma wa tashawurun fala junaha alaihima, babu laifi a tsakaninsu, babu laifi a kansu in sun yarda za a yaye shi, sun yi shawara. Ba lallai kawai ita da iyayenta kawai su gaba da yin abu ana haba ai tunda ya mata wulakanci ƙyale shi, kiran me zaki mai, haƙƙin shi ne a kira shi a tattauna da shi, a samu communication a tsakani, a tattauna, ya yadda ta yadda. Sai ka ga tunda ya san za a yaye shi, dan kifin nan dan kwai ne da yan pampers da waye, ya kawo kayan yaye, ko ba haka ba, ko kuma ya aiko yan uwan shi sun kawo. To amma in bai sani ba fa, na akwai hikima Allah cikin cewa ya sani, ya san za a yaye yaron. Fa in arada fisalan an taradu minhu wa tashawurun fala junaha alaihima. Allah subhanahu wataala ya ce wa in aradtum an tastardi'u auladakum, idan kuma aradtum, ku da mijin da matan an yi shawara, kila har da iyaye an tattauna, an tastardi'u auladakum, za ku nemo ma 'ya'yanku, an yi hazafin su maradi din kenan, kamar Allah yana cewa wa in aradtum an tastardi'ul maradi ali auladikum, in kun yi nufin nemo masu shayarwa ga 'ya'yanku, kila ita matar tana daga cikin wanda ba sa shayarwa saboda dangananta da ɗaukakarta, ko kuma ba ta shayarwa saboda kila ma'aikaciya ce, kamar yanzu kila in ta haifi yaron dama tana aikin gwamnati ko wani abu da take yi wanda baya bari ta zauna ta shayar da yaron, dama ko ta haifa ba da su ake a shayar da su. Don ya zama an diba maslaha cewa ba zai yi ta shayar ba, sai kuka yi nufin an tastardi ul maradi ali auladikum, ku nemo masu shayarwa ga 'ya'yanku, a nemo mace da za ta zo ta shayar, ko kuma baya amsan nononta, ko kuma ya zama ma ba ta da nono ɗin. Akwai mace da ba ta da ruwan nono ɗin, wata ma ba ta da nonon gaba ɗaya, da ana gani. To idan kuka yi nufin dai nemo masu shayarwa ga 'ya'yanku, wa in aradtum an tasardi'u auladakum fala junaha alaikum, ba laifi akan ku, idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf. Shi amma sharadin idan kuka ba da, ko idan za ku sallama ku miƙa ma ataitum, abin da kuka yi nufin badawa ga su masu shayarwai da kyautatawa, ko kuma ma idza sallamtum ma ataitum bil ma'ruf, idan kuka miƙa ma ataitum, abin da kuka yi ittifaki cewa za a riƙa biyan mai shayarwai Ya zama kun bata bil ma'ruf, da kyautatawa, abinda a al'adance an san in za a shayar da yaro kamar wannan ga abin da ake badawa. Don ya zama sharaɗin kun yadda za ku biya wannan kuɗin ga ita mai shayarwai. Me yasa Allah subhanahu wataala ya kawo wannan jimlar anan, iza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf? Dalili shine Allah yana wato bin hanyar da za a sama ma yaron gata ne kar ya wulakanta. Idan ya zamo ka nemo wanda za ta shayar da ɗanka, amma kun yi duk wata za ka biya ta 20,000, amma da ƙyar take samun 7,000, 8,000, sai ka ce sauran za a bata. In wani watan ya zo 10 tana bin kuɗi, da Allah ya za ta kyauta ma yaron? Zai zama ita ma tana barin yaron ya wulakanta. Shi yasa Allah ya ce sharaɗi iza sallamtum, idan za ku riƙa miƙa ma ataitum, abin da kuka yi nufin bayarwa, abin da kuka yi ittifaki za ku riƙa ba ita mai shayarwai. Wannan masu shayarwar da kuka ɗauko, abin da kuka yi ittifaki dubu kaza ne, in kun yarda za ku miƙa ku riƙa biyan wannan kuɗin wajen mai shayarwa. Domin an kai yaro shayarwa, amma mai shayarwa ba a tura mata kuɗinta duk wata ga akawun ɗinta, amma ba a sa mata komai. Za ta banzatar da yaron, ya zama ba famfas, ba kulawa. Sai ta ci ta, kamar yadda matarka in za ta shayar da yaro sai ta ci abinci mai kyau, sai ta sha mai kyau, sai ta sa tufafi. To kuma ka ɗauki mai shayarwa baka mata wannan hidimar, baka biya ta haƙƙinta ba, yaron zai galabaita, yaron zai wulaƙanta. To shi yasa Allah ya ce idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf ko wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye iyakokin Allah. Duk wannan iyakokin da Allah ya sa, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye su. Wa alamu, ku sani, anna Allah, haƙiƙa Ubangiji ta'ala, basirun, mai gani ne, bima ta'maluna, da abin da kuke aikatawa. Menene hikimar cewa mai gani ne? Ma'ana yana gani kuma zai muku sakayya kan irin wannan aikin da kuka yi. Man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Irin aikin da kai, irin sakamakon da zaka gani. To wannan aya da yawa siyakin ta malamai suka ce ana nufin matar da aka saki ne, duka wannan hukuncin kanta yake. Da yake kun san fahimta fahimta ce, kuma in Allah ya magana sai dai kowa gwargwadon kayan aikin sai ya fahimci abin da ya fahimta. Siyakin haka yake nunawa, dan ana maganar mata waɗanda aka saki ne, in an sake su akwai yaro, to gashin Allah ya faɗi hukuncin. Wasu kuma suka ce wannan hukunci ne shamili kan matar da aka saki da wadda ma ba a saki din ba, waɗanda ma suke zaune a gida din da mazajen nasu ba sakin su aka yi ba, su ma hukuncin kenan. Shayar da yaron kamar yadda aka faɗi ɗin nan duka haka wannan hukuncin yake. Shayar da yaron yana kansu, kawo abinci, abin sha da sauran abubuwan tufafi yana kan shi kuma uba, da duk sauran hukuncin da aka faɗi, ko da tana gidan mijin dai haka ne. Wasu malamai kuma suka kawo dalilansu cewa a dai ana magana da zallan wadda dai aka saki din ne kawai. To sakin kuma in dai ka saki mata ma damar da ɗa a hannunka, ko da ya zama sakin dama idan saki wanda akwai kome ne cikin shi, ai tana nan matarka, tana nan a gidanka, an gane ko? Amma ko da saki uku ne kai mata wanda babu kome, an gane ko? To yanzu aikin da take ba kai take shayan da ɗafa, dole duk wannan tsare-tsaren sai an bi su. Har in baka bada ba za ta kai ka kotu, sai ka biya kuɗin shayarwa fa. Dan inda wata mata zaka bada ta shayar da ita fa, ya za a yi? To wallahu a'lamu, in Allah subhanahu wataala ya yi bayani kowa yakan fahimce shi gwargwadon fahimtarsa, gwargwadon kayan aikinsa. Kuma in dai an yi bakin ƙoƙari da kowanne akwai makama, za a ga duk abin da Allah ya faɗi din, abin da aka fahimta din duka yana nufin haka, saboda faɗin addinin musulunci. Wannan shine a taƙaice hukuncin mata da aka sake ta kuma akwai ɗa a tsakani. To ga yadda shayarwar shi za ta kasance. In uba na nan, gashi abin da Allah ya ɗora mai. In uba bai nan, waris ne, to shi ma gashi irin aikin da uba zai yi, shi Allah ya ɗora mai. Idan mata tana nan, nonon ta lafiya lau, yaro yana ansa, ga abin da Allah ya ɗora. Idan akwai ɗan damuwa a cikin haka ko tana son ta yi aure, to gashi. Wannan shine a taƙaice. Domin da a ce buɗawa za mu yanzu a ce sai mun yi hukuncin maganar raba'a, wannan ke da haƙƙi, in ba wannan, wannan bayanin kawai yana iya ɗaukar kwana da kwanaki ba mu gama ba. Mu gama maganar raba'a, sannan mu shigo maganar habana ma, shi rainon yaron, wanda shi maganar raino ya wuce maganar shayarwa, tunda shayarwa cikin wata shekara 2 ake yi. Shi ko raino an dinga rainon yaro kenan in mace ce har zuwa aure, in namiji ne har zuwa balaga. Wannan kuma maganar habana duk wasu abubuwa ne daban wanda ba za mu buɗa su sosai a nan ba, amma duk wanda ke zuwa makaranta insha Allah ta'ala zai karanta wannan duka a cikin littattafan da suke risala, askari da sauransu, da sun yi dogon bayani. Amma dai yanzu mu takaita da wannan alƙadar din.
Domin mu ci gaba insha Allah ta'ala. Na'am.
والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا. فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف. والله بما تعملون خبير.
Allahu akbar. To nan kuma Allah subhanahu wataala zai yi magana ne akan iddatul wafati. Waccan idda da muka yi magana, ya tarabbasna bi anfusihinna thalathatu qurun, da muka kawo ayoyin da suka keɓance wasu mata, su ba sa cikin wannan salasatu qur'in din wanda za su yi da wata 3. To sunanta iddatu dalaki. An yi magana iddar saki, an yi magana kome, an yi magana khul'i da abubuwan da aka yi magana. To nan kuma bayan an gama magana shayarwa, wannan sunanta iddatul wafati. Iddar wafati zai iya yiwa dalilin rabuwai mijin rasuwa yayi. To iddan mace a nan wajen ita kuma ba jini uku bane. Ga hukuncinta. Allah subhanahu wataala ce wallazina yutawaffawna minkum, waɗanda aka cika kwanansu daga cikin ku, ku mazaje kenan, ya zama sun yi wafati ba sa duniya, amma wa yadharuna azwajan, ya zama sun bar mata, sun yi aure sun bar mata, ɗaya ce, biyu ne, uku ne, huɗu ne. To su waɗannan matan da aka bari, ya tarabbasna bi anfusihinna, za su saurare da kawunansu, kamar yadda Allah ya faɗi mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. To su wannan za su saurare da kawunansu, ba za su yi aure ba, ba za su kula wasu mazajen ba, za su zauna su tsara kansu arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10. Kwana nawa kenan? 130. Kwana 130 shine iddar matar da mijinta ya mutu. Ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, wata 4 da kwana 10 shine iddar matar da mijinta ya rasu. To kafin mu tafi nan ma, za ka ɗauka duk matar da mijinta ya mutu za ta yi wata 4 da kwana 10 ta gama idda ko? To nan ma ya nuna kaman ya yi umumi ne. To akwai ikhtisasi, ba kowace mace ba. Akwai matar da ya zama mijin nata ya mutu sai ya barta tana da ciki, ko da wata ɗaya ne, ko da sati 2 ne, amma tana da ciki, to ba ta daga cikin wannan lissafin na arba'ata ashirin wa ashira. Ita tana daga cikin wa'ulatul ahmali ajaluhunna an yada'ana hamlahunna. Ba ran da za ta gama idda sai ran da ta haihu. Da a ce daga mutuwan mijinta za ta ƙara shekara 4 ba ta haihu ba, to duk a wannan tsawon lokacin ba ta gama idda ba sai ran da ta haihu. Amma kuma tana iya samun garaɓasa kuma. Da a ce sanda mijin nata ya rasu cikinta ya kai wata 9 da kwana 9, ya rasu da daddare, washe gari da safe sai ta haihu, shikenan ta gama idda. An gane ko? Shikenan ta gama idda. Daga nan ne ma malamai suke cewa da a ce mace tana wani guri ba ta san labarin mijinta, kamar yanzu irin yana yankin nafin nan da ake a ce ai an ma kashe shi tun yaushe, tun lokaci, ba a samu labari ba sai bayan wajen wata 3 da kwana 10, sai aka ce ai tun wajen wata 3 yau kwana kaza kenan, sai suka ji wata 3 da kwana 10 na kashe shi. To shikenan sun shiga iddatul wafati ba sani ba, yanzu iddar saura wata guda kenan. An gane ko? Da kuma za a ce ai ya kai wajen wata 5 da kashe shi, an kama su yanzu watan su 6 kenan hannun yan ta'adda, yau wata wajen 6 kenan da kashe shi, shikenan sun gama takaba ba sani ba, sun gama idda. An fahimci wannan? Sun gama takaba ba sani ba. To amma idan suka sani, iya abin da ya saura shi za su yi kawai. Amma mai ciki ita iddarta tana iya tsawaita, iddarta tana iya zama ba mai tsawo ba. Idan haihuwanta ya zama kusa, to iddarta ta zama kusa kenan. Idan kuma ran da kila bayan rasuwar mijin nata cikin bai wuce wata 1 wata 2 ba, to insha Allah sai ran da dai ta haihu sannan ne za ta gama idda. To Allah subhanahu wataala ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Amma fa idza balagna ajalahunna, idan suka kai matuƙar wato ajalinsu, lokacinsu, wata 4 da kwana 10 nan ya cika tab, to mace ta gama idda. Wani kuma zai ce ah, To ni na ji an yi magana iddatu wafati, ban ji an yi magana takaba ba. To ya batun magana takaba? To abin da ake nufi da takaba, 'yan uwa, shine cikin wannan wata 4 da kwana 10 da za ta yi, a fahimci wannan kwanakin da za ta yi kwana 130, wata 4 da kwana 10, sunan shi idda, iddatul wafati. To a cikin wannan kwanakin kuma abin da ake ce mata takaba shine adamu zina, wannan rashin sa kayan ado da ba za ta yi ba, da rashin shafa mai ko turare mai kanshi, da rashin yin ƙunshi da wani lalle mai abin nan. To wannan duk dan zaman da za ta yi na yanayin jimami da barin waɗannan abubuwan, barin waɗannan abubuwan su ne takabai. Wannan lissafin kwanakin da take yi shine abin da ake ce ma iddatul wafati. To za ta yi wannan wata 4 da kwana 10. Allah subhanahu wataala ya ce amma fa idza balagna ajalahunna, idan suka kai matuƙar idda su, suka kai wannan wata 4 da kwana 10, fala junaha alaikum, babu laifi gare ku, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abin da su matan za su aikata wa kawunan su, bil ma'ruf, da kyautatawa. Ma'ana abubuwan nan da ta bari cikin wata 4 da kwana 10 na sanya tufafi mai kyau, shafa turare, dan gazar, dan jambaki da waye irin wannan, idan wannan kwanaki suka cika, to kar ku ga laifinsu, babu wani laifi cikin abin da suka aikata da kyautatawa. Dan shafa turarenta, ta dan shafa hodar ta, ta gyara, ta dan yi kwalliya, kuma ta dan ba wasu dama suna dan zuwa ta inda ta kare, to wannan babu laifi. Kaka ce a daga gama ta kaba kamar dama jira take yi, a ba ta yi laifi ba. Fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf. An gane ko? Babu laifi su ci gaba da kuma saukula wasu mazajen, kuma har Allah ya sa a dace kuma a samu wanda za a aura. Fala junaha alaikum ya fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf wallahu bima ta'maluna khabir. Allah masani ne game da duk abin da kuke aikatawa, mai ba da labari ne, ma'ana masani ne, duk abin da kuke yi Allah ya sani. Kuma wanda ya mai kyau Allah zai saka mai da mai kyau, wanda ya mummuna Allah zai saka mai da irin abin da ya aikata. Na'am.
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Allah subhanahu wataala ya tunda an yi magana gama idda, sun gama iddatul wafati, to Allah subhanahu wataala ya san ɗabi'ar mutane. Wata ana cewa mijinta ya rasu, dama wani kila ya so ta tun tana budurwa, wani kuma dama dai al'amuranta yana jin labarinta ana waɗin kai wani ai matar shi gaskiya mai kaza ce, mutuniyar kirki, yau sai ji an je mijinta ya rasu. Kaga me zai fara wani tunane tunane a cikin ran shi, ko zai fara kamun kafa da abin nan. To Allah duk ya san halin mutane. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wala junaha alaikum, ya ku mazaje babu laifi akan ku, fi ma arradtum bihi min khidbatin nisa'i, cikin abin da kuka yi ta'aridi shagube da shi na neman auren matan da mazajensa suka mutu, au akanantum fi anfusikum, ko kuma kuka ɓoye kuka bashi a cikin zuciyarku, babu laifi. Menene shagube? Shine ka ji labarin mijinta ya rasu ne, ka zo mata ta'aziyya, ka mata ban haƙuri, wance ashe mai gida ya rasu, kuma Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mashi, Allah ya gafarta mai, ya gafarta mai. Ni ma kwanaki can matata ta rasu, ai aka ai ba daɗi wannan wallahi, tun daga lokacin ma ni ban yi aure ba har yanzu. To Allah dai, to Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mashi, to shikenan, Allah ba mu alkhairi, sai an jima. Da Allah ka shigo ka yi mata wata magana, me kai? Shagube kai. Shi za Allah ya ce la junaha alaikum fi ma arradtum bihi min khirbatin nisa, babu laifi cikin abin da kuka yi shagu, domin shagube ma magana ce ko? Mai sa malamai suka ce wanda ya ma wani shagube za a yi mai hukunci na kasafi. Kuna magana da wani sai dai ka ce daɗin abin ni dai ba shege ba ne. A to malamai suka ce ka ce mai shege za a yi ma haddi.
Ta'aridi kenan, shagube kai, ai magana ce ko ni daɗin abin ni dai ba shege ba ne, ko daɗin abin ni dai ban neman mata. To me kake nufi? Kana nufin shi yana neman mata ko? To sai to wannan shagube kaga ai yanzu misali ta fahimci me kake nufi ko? Kai ma ka sani na sani, amma baka fito fili ba. To Allah ya ce babu laifi. Shine zaka ji fuqaha waɗannan suna ka kauli ko inni fiki la ragibun ko wani abu. Kai ai wance misali wance Allah ji kanshi, Allah gafarta mai, ka ai wance muna jin labarin ki wallahi, muna jin labarin irin zama da kuka yi da shi wallahi. Gaskiya wance ai ke duk wanda ya same ki a matsayin mata gaskiya ya dace wallahi. To Allah ji kanshi dai, Allah ya yafe mishi, Allah ya gafarta mai. Ni ma da dai kwanaki can matata wance da ɗaya ta fita da yake yanzu saura ita kaɗai wance, to da na yi mun fara wata magana can, to kuma abin da Allah bai sa ya yiwu ba. Allah ji kanshi, Allah ya gafarta mai, ka tafi. Kaga dai duk dai ka isar da sako dai, amma dai baka fito fili ba. Wance aike gaskiya ba wanda zai ji yanayin halinki ya beji yana sha'awa ya aure ki ba, gaskiya da ke kina da kirki, gaskiya ana yabanki kaza kaza. Da ka fara faɗin wannan ita duk ta fahimta. To Allah ya ce ba laifi cikin irin wannan shagube din. Au aka nan tumfi an fusuku, ko kuma kuka yi kinaya kuka ɓoye abin a cikin ranku ku bayyana musu ba. Allah ya ce alimallahu annakum satazkurunahunna. Allah ya san za ku yi ta tuna su a cikin ranku, za ku yi ta ambatan su a cikin ranku, kuna tuna su. An gane ku? Allah ya san za ku tuna su, shi yasa ya ba da dama ko a yi shagube din. Allah ya san za ku ta ambatan su a ranku, za ku ta tuna su cewa kuna fi son auren su, musamman dama kila ya taba son ta tun tana budurwa ko wani abu makamancin haka. Malamai suka ce Allah ya san su tazkuruna wanda fi anfusikum. Allah ya san za ku ta tuna su a cikin rawukan ku, ta ambaton su cewa ai lallai ba kai wance abin ya ta ma kaiwa da komowa a cikin rai. Allah ya ce to shi yasa Allah ya baku wannan damar ku dan yi tunda kuna da buƙata, kafin a ce wani ya zo ya riga ka, ka dan bayyana, ka dan nuna mata dai tun kafin ta gama idda cewa dai ka dan nuna mata dai kana ciki, ma'ana dai kamar ina ciki fa, amma baka hito ka faɗi ba, ka yi kinaya. Amma fa Allah subhanahu wataala ya ce walakin la tuwa'iduhunna sirra, kar ku je ku yi alƙawarin aure da su a ɓoye fa. Allah ya zama neman aure cikin idda kenan, ba a yi, haram. Allah ya ce walakin la tuwa'iduhunna sirra, kar ku je ku yi wani alƙawari, ku kulla alƙawari da su a ɓoye. Ka zo ta'aziyya kuma kaɗan da kai sai ita kana mata ta'aziyya, to wancan inda an gama idda dai muna nan gehe dai muna jira. A to kar ku yi haka, wannan kun yi wato kun kulla alƙawarin kenan zaka aure ta. A wannan ya zama neman aure cikin idda, kar ku yi wannan. Ka dai dan bayyana kwaɗayinka ta hanyar shagube, amma kar ka fito fili ku yi alƙawarin aure da ita. Illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai damar da Allah ya ba da kawai, Allah ya baku damar ku faɗi wata magana dai ta alkhairi, dan yabanta, kai wancan gaskiya ai kina da kirki wallahi, kun zaman Allah lafiya da mijinki, ke ba kamar wasu matan bace wallahi, ai duk wanda ya aure ki gaskiya yayi mata wallahi, wallahi duk wanda ya aure ki yayi mata. To da ta ji kana wannan yaban nata, ka san mata suna son a yabe su, to da ta ji ka cika yabanta kana haɗi haka, to za ta ɗan shaƙi wani abu. Da ta gama idda ma aka ce to yanzu ke kin gama idda wajen wata guda kenan, ba wata magana har yanzu, za ta ce to akwai dai wani lokacin da ya zo min gaisuwa dai na yi tsammanin ko zan ji wata magana daga wajen shi, ko tun daga lokacin ita ma ta shaƙi numfashin cewa dai akwai wata magana. In za ta faɗi ma za ta riƙa cewa akwai dai wani shi ne nake tunanin dan yanayin irin maganganun shi dai na gare kamar dai yana ra'ayi. To haka ake son ya zama ka aika ɗan sako ta gane tun kafin ta gama. Amma walakin la tuwa'iduhunna sirra illa an taqulu qawlan ma'rufa. Allah ya ce amma wala ta'zimu uqdatan nikahi, kar ku daura damara kulla daura aure. Malamai suka ce me yasa Allah ya ce kar ku daura niyyar daura aure? Dan cewa kar ku daura niyyar shi yafi kaiwa matuƙa wajen hana kulla auren. Me yasa wajen zina Allah ya ce wala taqrab, bai ce wala tazunu, bai ce wala taqrabu zina, ba ku je kusa da ita ma balle ku yi. To shi ma wannan wala ta'azimu uqdatan nikah, kar ku daura niyyar kulla aure, ba kuma daura niyyar ba balle ayi. Kar ku sa a ran kawai bari mu je a daura mana aure. A'a, Allah ya dakata, ya sa wannan gate din hatta ya bulugal kitabu ajalahu, ma'ana hatta ya bulugal kitabu ajalahu, har sai ta gama iddata, sai ta yi wannan kwana wata 4 da kwana 10 din, kwana 130, har sai littafinta na idda ya buluga ajalahu, ya cika lokacinsa. Iddata da Allah ya rubuta a cikin littafin Alkur'ani wata 4 da kwana 10, to har sai wannan kwanakin da yake rubuce a cikin littafin Allah ya buluga ajalahu, ya kai lokacinsa, an cika wannan arba'atu ashhurin wa ashra din, wata 4 da kwana 10.
Hatta ya bulugar kitabu ajala. Wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum. Ku sani Allah yana sanar da abin da ke cikin zukatanku, abin da kuke boyewa ya sani, cewa kuna so din, kuna son kuma auren, Allah duk ya sani, amma kar ku fada sai ta gama idda. Tunda Allah magana ya wala ta'azimu, a lura da kyau, kar ku daura niyyar kulla aure tsakaninku da su sai ta gama idda. Daura niyya, ina niyya take? Eh, aina ina ne mahallin niyya? Ba zuciya ba? Shi yasa Allah ya ce wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum. Allah ya san abin da Allah ya ce kar ku daura niyya. In kun yi azama daura auren amma kuna ganin mutane ba su gane ba, to Allah ya alamu ma fi anfusikum, yana sanar da abin da ke cikin zukatanku. Shi yasa ce ko niyya ka ku daura sai sun gama idda. In kuka je kuka kulla niyya, kuka yi kulla kulla daura auren, dama an riga an hada giri da ta gama idda kawai sai daura aure, kun yi neman auren cikin idda an kulla wannan, to Allah yana san da wannan. Fazaruhu, ku kiyaye Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye iyakokin Allah, ku tsaya inda ya tsaye da ku. Wa alamu, ku sani anna Allah, hakika Ubangiji ta'ala, gafurun, mai yawan gafara ne ga duk wanda ya laifi kuma ya nemi gafararsa sai ya yafe. Kenan idan da akwai wanda ya dan yi irin wannan din abinda Allah ya hana din anan, to in ya je ya nemi gafara Allah, Allah mai gafara ne, halim, kuma Allah mai haƙuri ne, baya saurin kama bayi da ukuba. Sai su yi su yi din, kuma Allah sai ya kawo hilmu, ya yi haƙuri, in sun nemi gafara kuma ya yafe musu, domin ba so yake ci gaba da azabtar da su ba, in dai sun yi gode masa kuma sun yi imani, sun tuba daga laifin da suke yi. To wannan haji hukuncin mace wadda mijinta ya rasu kenan, ga iddar da za ta yi, ko muka ce wannan barin ado da za ta yi a cikin wannan kwanaki, wannan watanni, shine takaba, wanda manzo Allah ya ce bai halatta ga wata mata ta yi takaba ta sama da kwana 3 akan wani, sai dai akan mijinta. In mijinta ne za ta yi wata 4 da kwana 10. Kuma takaba ɗin nan wadda shari'a ta tsara ita ce wannan adamu zina din da sauran abubuwa da rashin fita ma. Mace mai takaba ba za ta fita ba. An fi so gidan da mijinta ya rasu ya barta ta zauna nan sai ta gama idda a nan. Ko da haya ake, inda ya gama biyan kuɗin haya, to ta zauna nan ta gama. Idan ma ta kama an tashe ta daga nan abin ya gagara, to inda aka maida ta din da ta hita ta koma can, kar ta ƙara hita sai ta gama takabarta. Ba a san mace mai iddatul wafati ta riƙa fita daga nan zuwa nan, sai dai inda lalura, kamar irin yanzu ba abinci, yan uwan shi ba za su bata abinci ba, ba wani wanda zai bata. To wannan in abin ya zama lalura, su abbaruratu tubihul mahzurat, in ya zama lalura ce dole sai ta fita din. Amma tana iya fita wajen kamar asibiti ko wani abu makamancin haka na lalura. Amma da in lafiya lafiya, ta zaman ta ɗakin ta, ta gama wato takabarta. Daga nan in ta gama, Allah ya kawo mata miji kuma ta yi aure. Shi Allah subhanahu wataala hikimarsa tana da yawa. In ka tsaya kai lura cikin abubuwan da ya faɗi, wato abubuwan da zaka fita suna da yawa. Kaga yanzu irin wannan wahalar da iyaye suke yi, wadda jiya ne a nan na faɗi ko a karatun dare ne, cewa uba ya aurar da yarsa kuma ya dawo yana ta fama ɗin. Jiya ne a nan ne ana ta fama. Kaga hikimar Allah, idan ko mijin mutuwa yayi, a batta ta yi idda a ɗakinta, balle ma in a ce gidan mijin ne ko ba gidan shi ba ne, in haya yake yi an gama biyan kuɗi, a san yadda za a yi ta gama idda a ɗakinta. Hikimar Allah, kaga Allah ya ce tana gama idda, la junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna, ko tana gama idda ta dan yi gayinta. Kada ko mace cikin gama ta kaba, kwanaki sun wuce an gama ta kaba, kin fita ta kaba, kuma ki ta zama daga cikin hijabi kullun, ki ta zama cikin hijabi kaman amarya da lullubi. A ki kwalli yake da dan abubuwa da abubuwan da kika san zai kwadaitar da masu neman aure zuwa ga aurenki, ki dan yi kuma dan a samu wani mijin. Hikimar Allah shine daga nan inda kika gama idda ki, kina gama, wani yana jin labarin kin gama takabaki, ai ta gama, sun ma hita daga takaba rana kaza, a to yanzu neman aurenta bai zama haramun ba. Wani ba a yin sati 2 sai ya aure ta tafi ta yi aure. Kada a al'adance a riƙa cewa ji daga gama takaba har ta yi aure, kai wannan irin bala'i. Akwai wani mutumin mu da ya rasu, ya ma kai shekara da rasuwa, matan shi, cikin matan shi akwai wadda ta yi aure, amma yanzu zaka ana yaɗa ana wai matan wani har ta yi aure, kai rayuwar nan, inna lillahi wa inna ilaihi, kai wato duniyar nan malam ba ta da tabbas, wai yanzu matan shi har ta yi aure, to haramun ne? Kai ka ji mata can ana gudubi, ka ji maza can ana gudubi, mata wani fada, kalli irin mutuwar da ya kalli irin, amma wai har ta yi aure. To so kake a ce ta je ta yi fasadi? Ko ƴaƴa mace ya zama mijinta ya rasu, tana da ƴaƴa gandan gandan, su ce su ba su yadda uwarsu ta yi aure ba, to sun yadda ta yi abin kunya?
A'a, da ta je ta yi abin kunya fa, ta yi aurenta. To abin da nake son faɗi a nan shine, kaga tana gama takaba daga ɗakin mijinta can da ta gama takaba, sai me? In Allah ya kawo mai aurenta, ba sai ta kawo kai uba ta dawo gidanka ta sake zama kuma ana neman ya za a ta ci abinci ba. Daga nan Allah ya kawo mata, sai ta koma gidan mijinta, shikenan kaga kai uba ka huta. Amma ina an wallahi da yawa iyayen da hawan jini ya buge su, suna da 'ya'ya, rana guda an sako wajen guda biyar, ko mazajen sun mutu, duk sun dawo sun zauna musu a gida. Ga kasuwancin nashi yayi ƙasa yanzu, sun koma cin su da shan su da oman su da komai. Ga mata yanzu ba su son neman sana'a, sun yi son dai su zauna, komai sai an yi musu. Sai kaga uba ya fara shi, damuwa ta dame shi. Saboda haka mace ta zauna ɗakin ta yi idda, ko da mutuwa aka yi aka batta, tana gama idda da ta samu miji ta aurenta. Kada ku al'adance ku riƙa cewa ai kamar jira take dama ya mutu, kai wannan bata kyauta, balle in ta ci gado a dinga magana, kai yana can shi yana ansa tambaya, ita tana nan kaza. A'a, Allah ya halatta mata. Wata mai ƙarfin sha'awa ce da ta je ta zinafa, gwanda ta yi aurenta. To shine abin da faɗi a ƙarƙashin wannan. Mata wanda mazajen suka rasu, da sun gama idda sun samu ji, a ba su su auren su. Allah subhanahu wataala shi ya san hikimar da ke ƙarƙashin wannan, kuma gashi ya sanar da mu ma mun gane cewa rashin yin hakan zai iya jawo a samu matsala. Allah subhanahu wataala ya kiyaye mu. Kaga Allah ya faɗi mana iddatul wafati, wanda muke magana takaba a ciki, da magana cewa babu laifi da sun gama takabar su, sun gama iddar su, su kwalliyar su da abin nan, su ba wasu mazajen dama. Ku kuma masu son su, kila wani da ya ji an ce mijinta ya rasu, dama zai dan sa wani abu a ran shi. Allah ya ce ba laifi ku dan yi shagube, amma dai kada ku fito fili ku gaya musu, yadda a dan yi shagube dan a dan faɗi magana ta alkhairi. Kar ku daura niyyar daura aure sai ta gama idda. Da ta gama idda, Allah ya ba ku dama. Allah ya san abin da ke cikin ranku, saboda haka ku san abin da za ku kudurce. Allah ya san komai. Allah mai gafara ne, mai jin kai, baya saurin kama bayi da ukuba. To wannan a taƙaice shine hukuncin da muka karanta yau na maganan shayarwa da maganan kuma iddatul wafati. Gobe in Allah ya kai mu kuma, Allah zai ba mu wani hukuncin kansu kuma mata waɗanda suke an aure su amma kuma ba a tare da su ba, za a rabu da su. Ita wannan ayan da muka karanta yanzu, akwai wata aya da za mu ci karo da ita gobe. Ainihi ita ce farkon ayar da aka fara saukarwa kan maganan mata waɗanda mazajen suka rasu. Haka ake yi da. To amma wannan ayar sai ta zama nasikha ce ga waccan mansukhiya ce, an shafe ta. Wannan ayar da muka karanta yanzu, wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, ita ce ta yi nuskar waccan ayar da za mu ci karo da ita gobe. Wallazina yatawaffawna minkum ko wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj fa in kharajna fala junaha alaykum ma fa'alna fi anfusina min ma'ruf wallahu azizun Hakim. To ita waccan wannan ta shafe ta, saboda haka waccan mansukhiya ce, wannan ce nasikha. In Allah ya kai mu gobe makaranta waccan, za mu hada da wannan din sai mai bayani. Da waccan ake amfani da ita, daga baya sai Allah ya shafe ta da wannan wadda muka karanta yanzu. Saboda haka hukuncin wannan wadda muka faɗi yanzu shine tabbatacce. Ita kuma waccan ayan na nan ana karantawa, ana samun lada, ana ibada, ana tilawa, amma dai hukuncin nata kuma an shafe shi. Dama Alqur'ani yana da ire-iren waɗannan da yawa. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Wanda yake kuskure ne, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana.
Amin.
Allah ka sa ba za mu sake yi ba. Allah ka sanar da mu abin da mu sani ba. Allah ka fahimtar da mu abin da mu fahimta ba. Kai mana muwafaka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗauka musulunci da musulmai a duk inda suke. Allah ya karya kafirci da kafirai a duk inda suke. Allah ya rugurguza daular America da Isra'ila. Allah ya ruguza su. Allah ya ruguza su. Allah ya taimaki daular Iran. Allah ya taimaki Iran. Yana da kyau masu sukar daular Iran su san wace daula suke suka. Kar abin da Yahudawa suka yi mana na rarraba mu da kakkasa mu, ga Shi'a ga Sunni, kamar yadda malam yake faɗa, ga sufaye ga waye, kar wannan ya ɗauki mutane akan aikata abin da ba daidai ba. Wai su waye Iran? Iran fa su ne Paris fa, su ne Farisa fa, ƙasar Salmanul Farisi fa Iran ce fa. Su ne waɗanda da Allah subhanahu wata'ala cikin suratul Juma'a ya faɗi ya aiko manzan Allah wajen fil ummiyina ko ummiyai Larabawa waɗanda ba su iya rubutu da karatu ba. Da Allah ya gama bayani, dan kar su ce cikin su kadai Allah ya aiko manzan Allah, kamar yadda wasu ke da awayan cikin Yahudawan duniya cewa manzan Allah kawai tsibirin Larabawa aka aiko shi, dan kada su tsammana haka, Allah ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. Mun aiko manzan Allah zuwa ga wasu jama'a Daga cikinsu waɗanda ba su rusku da su ba suna nan zuwa bayan, ba su zamani da waɗannan ba, suna nan zuwa, wanda su ne tun daga aiko manzon Allah har zuwa tashin alkiyama. Ƙarƙashin wannan, Aliyu Sabuni a cikin Safwa ya kawo cewa manzo sallama ana zaune da sahabbai, sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, waɗannan wa akharina minhum lamma naqu bihim, man hum ya Rasulullah? Su waye waɗannan waɗanda Allah yake nufin?" Sai manzo sallama ya nuna Salmanul Farisi, ya ce mutanen Salmanul Farisi. Annabi ya ce, "Kaga wannan, law kana al-imanu inda thurayya lanalahu rijalun min haza." Da imani zai nisa ya tashi ya kai wajen tauraro wannan kaza da 'ya'ya, ya yi nisa ya kai can wajen surayya, ya ce wallahi lanalahu rijalun min, da mazaje daga cikin mutanen wannan Salmanul Farisi, daga Farisa kenan. A wani ruwaya ma da yake hadisi ne, akwai da annabi yake cewa latanawalahu rijalun min Farisa. Akwai inda suka tambayi manzo sallama cewa, "Man hum ya Rasulullah?" Annabi ce, "Haza wa qaumuhu." Salman al-Farisi da mutanen shi su ne da imani zai yi duk nisan da zai yi ko ina, mutane su rasa imani yayi nisa da su, sai sun je sun dawo da shi, mutane sun ci gaba da amfani da shi. Su ne mutanen Paris, mutanen Iran. To yanzu da Allah kenan annabi yana ishara ga akwai sanda Iraniyawa daular su za ta zama gata ga musulunci gaba ɗaya, ko? Yanzu ƙasashen musulmai suna iya yin abin da Allah ya ce? Ba kuma suke iya. Imanin yayi nisa, ya ma wuce kila surayya din, yana yayi kai surayya din, domin kwarjinin musulunci da imani ya tashi a wajen Yahudawa da kafiran duniya, ba sa tsoron musulmai. Suwaye suka dawo? Annabi ce da mutanen Iran sai sun je sun dawo da wannan imanin komin nisan shi. Wannan kwarjinin na addini da ya tafi akan ka'idan kafiran duniya, suwa suka dawo da shi? Duk kafiran duniya suwa suke tsoro? Duk irin makami da wani nukiliya da wani missile da America ko Isra'ila ke haɗawa, ita ma Iran tana haɗa shi. Da Allah wannan bai tabbata ba? Saboda haka masu cewa Allah akwai musulman da suke fatan wai a ruguza daular Iran, wai saboda 'yan Iran 'yan Shi'a ne suna zagin sahabbai. To tunda suna zagin sahabbai, gwanda waɗanda suke zagin Allah su ce ba shi kaɗai ba ne, suke bautar gumaka, suke bautar shanu da bautar wuta da bautar rana. Tunda waɗannan suna zagin sahabbai, tunda sahabban ƙannan iyayensu ne, saboda haka aje, saboda haka masu bautar rana da masu bautar shanu suna son su murƙushe masu zagin sahabbai musulmai fa. Amma kaga wannan akwai matsala fa, akwai matsala. So mu muna nan dai da muna addu'a cewa Allah ya taimaki daular Iran, daular da musulmai ba su da wata daula mai kwarjini ta musulunci wadda take kirarin musulunci, kirarin addini a aikace kuma an gani. Muna addu'an Allah ya taimake su. Muna addu'an Allah ya dammara America, Allah ya dammara daular Isra'il, Allah ya taimaki daular Iran wadda duk duniyar musulunci ba mu da daula kamar ta. Da muna da daula irin ta Iran kamar guda uku, da kafiran duniya kashin su ya bushe. Allah ya rugurguza su, Allah ya tado mana wasu daulolin irin Iran din ya karfafe su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za mu tsaya anan inda ba ko akwai tambaya ba. Salatu 10 ga annabi. اللهم اجعل خير أمورنا آخرة وخير أملنا خواتمة وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. ما لا أي الدعاء.
صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير بها أبناء وتكون لنا وليا ونصيرا.
آمين.
أنت ولينا ومولانا ونعم المولى ونعم النصير. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات.
آمين.
وتقضي لنا بها جميع الحاجات.
آمين.
وتطهرنا بها من جميع السيئات. آمين. وترزقنا بها عندك أعلى الدرجات.
آمين.
وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين.
آمين.